Bismillahirrahmanirrahim. Auren huce zuciya. Babi na shida. Haba Hauwa'u Kuluna, wai ba za ki daina wannan kukan ba ne? Haka nan, kin ga kukan da kike ya sa su Irfan suka yi har barci ya ɗauke su. Ki yi haƙuri, Adam zai kula da Jidda sosai. Momi share hawayenta ta yi tare da kallon Abba. Abban su jikina ya ƙi kwanciya da hakan kwata-kwata da tafiyar Jidda Kano. Ki kwantar da hankalinki za su yi zaman lafiya babu wata matsala insha Allah. A haka Abba ya rarrashi Momi ta kwantar da hankalinta, amma cikin ranta fargaba ce cike. A hankali kamar baya son tafiya ya shigo cikin falo ɗin. Sallama ya kawai tare da gaida iyayensa ya samu waje ya zauna. Cikin tausayi Hajiya Munira ta kalli yaronta. Yaro mai faran-faran amma tun lokacin da aka ɗaura auren Jidda da Adam kwanan shi 3 asibiti, ba tare da ya san inda kanshi yake ba. Har ana shirin fita da shi waje ya farfaɗo. Tun da ya farfaɗo likita ya ce a dinga lallaɓa shi a daina bari ranshi yana ɓaci. Domin sakamakon faɗuwar da ya yi ya haɗu da ciwon zuciya. Kar kuma a bari damuwa ta yi mishi yawa. Islam kallon yayanta ta yi ita ma cike da tausayi. Mahaifin Sultan Alhaji Yazid ya kalli Sultan. Sultan matso mana. Sultan matsawa ya yi kusa da shi. Sultan me yasa har yanzu ka ƙi cire damuwa a kanka? Ka san likita ya ce ba ya son a dinga barin ka da damuwa, haba. Kawuna na kaina ka fawwala wa Allah komai mana zai baka wadda ta fi Jidda. Dadi na daina damuwa domin na san komai daga Allah ne. Na bar shi komai domin ni musulmi ne Dadi. Alfarma ɗaya nake so ka yi min. Faɗa min in dai ina da halin yi maka zan maka. Ina son tafiya Indiya zan ci gaba da karatuna akwai wani kwas da zan karanta na tsawon shekara 2 please Daddy kar ka ce a'a. Dadi kallon Ummi yayi kau da fuska ta yi kallon Sultan yayi. Tashi ka je za mu yi magana in mun shawara da umminka. Sultan ɗakin shi ya nufa. Yana shiga da hoton Jidda ya fara cin karo. Inda wani firem ne ɗan ƙarami ya ɗora daidai wajen gadon shi. Hannun shi yana ƙirma ya ɗauko hoton. Ƙura ma hoton ido ya yi, Jidda ina son ki, na so ki kasance uwar 'ya'yana matata. Da sauri Sultan ya dawo hankalinsa. Astagfirullah, astagfirullah, Allah ka yafe min. Allah kada ka kama ni da laifin ambatar matar aure. Na daina daga yau insha Allah, Allah ka yafe min. Cire hoton Jidda ya yi ya nufi wata loka ya sa ya ɗauko wayar shi ya yi folda guda ce na pictures ɗin Jidda. Ya goge su. Ya latsa ya goge su duka. Duk abin da ya dangance ta sai da ya goge. Fashewa da kuka ya yi tashi ya yi ya nufi toilet ya yi alwala ya tada sallah. Ya yi sujjada yana neman sassauci daga wajen Ubangiji. Adam farkawa ya ga magariba ta kusa ana ta kiraye-kiraye. Saukowa daga bisa gado ya yi wata yunwa na ƙwaƙular shi. Falo ya nufa, duhu ya yi ga shi ba haske. Ji ya yi ya ci karo da wani abu. Makunni ya lalubo ya kunna haske ya bayyana. Takure ya ganta ga amai kusa da ita, kwata-kwata ya manta da wata aba halitta Jidda. Wani shuri ya kai mata da ƙafa. A fusace, tashi jaka ƙazama. Cikin ƙarfin hali Jidda ta buɗe idonta, don Allah ya Adam ka yi haƙuri ba ni da lafiya ne. Ina ruwana da rashin lafiyarki, za ki tashi ki tsaftace wannan amai ɗin da kika yi ko sai jikinki ya fara gaya miki. Kuma wallahi duk ranar da na kuskura na iske kin min wani amai sai kin cinye shi. Stupid. Tashi ki goge shi. Ka taimaka min da abin da zan goge ne. Ki saka kayan jikinki ki goge, zan je sallah na dawo. Kafin na dawo ki girka min indomi in ba ta yi min ba dole ki canza girkawa ko mutuwa za ki yi. Daga hakan Adam ya fita Jidda neman hawaye ta yi ta rasa sai wata zufa da take ta karyo mata da jiki. Da ƙyar ta tashi neman abin da za ta goge amai ɗin ta yi, ta rasa. Haka ya sa ta sa kallabin kanta ta goge tas. Zama ta yi tuno da abin da Adam ya ce mata. Ba ta sha wahalar ganin kicin ɗin ba komai na buƙata akwai. Kunna gas ta yi tare da ɗora dahuwar indomi ɗin. Buɗe firij ɗin kicin ɗin ta yi ta ga akwai Hollandia da su lemu masu sanyi. Ɗauko Hollandia ɗin ta yi tana sha tana cikin sha ne ji ta yi an ƙwace ta. An juyo mata sauran a jikinta. Kina da arzikin da za ki ji daɗi ne? Jidda kallon Adam ta yi da ke bakin ƙofar kicin ɗin. Ba tare da ya ƙara mata magana ba ya juya ya fita. Jidda goge hawayen fuskarta ta yi tare da ɗaukar filet ta juya indomi ɗin. Iske shi falo ta yi yana kallo. Sallama ta yi ta ajiye bisa tabil ɗin da yake kusa da shi. Juyowa ta yi ta nufi ciki ba ta jima ba ta fito. Yaya na duba duka ɗakunan rufe suke. Hakan na nunin ba ki da mazauni a cikinsu ne. Kamar yaya kenan? Biyo ni ki ga masaukinki. Adam miƙewa ya cikin sanyin jiki Jidda ta bi bayan shi. Sto ɗin abinci ta ga sun nufa. Kin ga nan shi ne ya dace da makwancinki.
A razane Jidda ta ɗago ta kalle shi. Ya Adam, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ƙwarai kuwa, sanin abin da nake faɗa ya sa na kawo ki nan. Don na ga hakan ya fi dacewa da ke ne. Daga hakan ya bar ta nan tsaye durƙushe Jidda ta yi. Duk abin da za ka yi min Yaya Adam, Momi ba za ta taɓa jin komai bakina ba. Ko da ko za ka dinga ɗibar naman jikina da wuƙa mai kaifi a kullum. Allah ka bani ikon cinye jarabawar da ka ɗoro min. Tabarma ta ji Adam ya wurgo mata. Ga shi na miki taimakon musulunci. Momi ta kira Adam akan ta ji sun isa lafiya, sanar da ita yayi lafiya suka isa. Neman ta ta yi ya haɗa ta da Jidda, sanar da ita yayi Jidda bacci take sai in ta farka. Adam, ka kula min da Jidda. Kada in ji akasin hakan Adam. Tabbas na ji akasin hakan za ka haɗu da mummunan ɓacin raina. Momi, ki daina faɗin haka, Jidda fa ƙanwata ce kuma haka Allah ya tsara za ta zama matata. Na bar ma Allah komai. Yauwa Adam, Allah ya yi maka albarka. Dare ya tsala Jidda tana kwance inda sauro ya samu abinci. Sai ga tsananin duhu a ɗakin wanda ko tafin hannunka ba ka gani. Jidda ta yi kuka har ta gaji. Tashi ta yi da lalube ta nufo falo wanda haske ya wadata. Wani gajimare ta gani a sama, Adam ne ya barbaje yana ta banka wa cikin shi sigari. Da sauri ta toshe hancinta. Ya Adam, ina son shiga toilet. Ɗago idon shi yayi da suka yi jawur saboda tsananin hayaƙin da yake shaƙa. Shi kaɗai na yarje miki ki shiga ba tare da izini na ba. Amma duk ranar da na same ki da karya umarni na sai na ɓalla miki ƙafa. Wurgo mata key ɗin toilet ɗin yayi. Shiga ta yi ta ɗoro alwala. Nufar store ɗin ta yi inda Adam ya nuna mata, da shi ne makwancinta. Kallon gabas ta yi ta tada sallah, ita kanta bata san iya adadin da ta yi ba. Surorin da ta haddace a Alƙur'ani ta fara karantawa, da wasu addu'o'i. A haka har barci mai nauyi ya ɗauke ta. Washegari ruwa mai matuƙar sanyi Adam ya ɗebo ya nufi inda Jidda take. Sheƙa mata ya a jiki, a firgice ta tashi tare da sakin wata kuwwa ta azabar ruwan zafin da suka ratsa ta. Adam ta gani tsaye da gorar ruwa. Ba ki san safiya ba, ki tashi ki share gidan nan tas. Daga farko har ƙarshe sannan ki wanke min mota na. Sannan ki yi min breakfast. Ka yi min haƙuri na yi sallah don na makara ban yi ba. Adam ɗaga kafaɗa ya juya ya fita. Jidda alwala ta yi ta yi sallah ta fara sharar gidan. Ta yi mopping sannan ta fito tanƙamemen tsakar gidan ta fara sharewa. Adam yana tsaye yana kallon ta har ta gama. Kallon ta yi, wannan sharar ba ta yi ba, koma ki sake ta. A haka Jidda ta tasa sharar ita ma Adam ya ce ba ta yi ba. Sai da ta yi aƙalla sau uku sannan ya ƙyale ta ta nufi wajen wankin motar shi. Ita ma ta wanke ya fi sau bakwai sannan ya ƙyale ta. Jidda ta sadakar ta yadda Adam ke faɗa bauta za ta zama ajalinta. Ga shi ta fara gani. Domin jikinta babu inda ke mata daɗi. Tana tsaye kicin tana haɗa ma Adam breakfast sai ga shi riƙe da waya. Za ku yi waya da Momi. Kafin ya rufe baki ne Momi ta kira, ɗauka ta yi, Momi na fashewa da kuka ta yi. Adam matsowa ya dab da ita tare da amsar wayar. Momi, kin ga 'yarki tun jiya nake rarrashin ta wai kewarki take, yanzu daga jin muryarki har ta fara kuka. Ba ni ita. Adam miƙa ma Jidda wayar yayi wadda ya sa a handsfree. Haba Jidda na, ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji. To Momi, ina kwana, ina Abba da su Ilham? Su Ilham sun tafi makaranta, ga Abbanku. Jidda gaida Abba ta yi suka ƙara gaisawa da Momi. Tambayar ta ta babu wata matsala dai, in akwai ta faɗa mata. Momi, babu komai fa. Shi kenan, Allah ya sa albarka a zaman naku. Allah ya yi muku albarka. Amin Momi. Haka suka yi bankwana, Adam wani kallo ya wurga ma Jidda ya bar kicin ɗin. Bayan wata 2. Izaya, uƙuba, wahala babu wadda Adam bai ma Jidda ba. Kissa da Adam kullum a gurin su Momi sai ka ce mace, inda har zuwa lokacin ba su fahimci komai ba. Inda dama tuni Adam ya ƙwace wayar Jidda, da wayar shi suke waya. Kwance take a falo wanda tuni dama Adam ya cire AC ɗin da lantarkar da fankokin. Hatta plasma ɗin ya ɗauke, duk abin da zai saka Jidda jin daɗi ya ɗauke shi. Rayuwa take cikin tsananin ƙunci da zaluncin Adam. Hon ɗin motar shi ta ji. Da sauri ta miƙe domin sai ta ga baya nan take ɗan fitowa ta ga haske ko yaya ne. Da ta ji dirin motar shi za ta koma. Ƙwala mata kira ta ji ya yi, da sauri ta fito domin laifi kaɗan za ta yi ya yi mata wata izayar. Turus ta tsaya ganin tsaye da wadda ba ta yi tsammani ba. Sanye take cikin doguwar riga, idon ta sanye da gilas, sai wani ficicin mayafi da ta sanya. Tana taunar cingom. Don wulaƙanci kina jin ana kiranki za ki yi shiru? Ka yi haƙuri.
Baby, zafi nake ji kuma ka san zaman mota ne duk na gaji. Adam kallon ta yayi, sorry, ba za ki zo ki karɓi kayanta ba? Jidda tsaye ta ba tare da ta motsa ba. Kai ke da iko da ni, sannan kuma komai na yi maka ban faɗi ba. Aljanna ta nake nema, amma ba zan taɓa yi ma wata wani abu ba, sai dai duk abin da za ka yi min ka min, Yaya Adam. Juyawa ta yi za ta koma, ji ta ya fisgo ta. Ya gaura mata wani marin kafin ta dawo hayyacinta ya ƙara gaura mata wani marin. Ke har kin isa ki tsaya kina jayayya ko gardama da ni? Yaushe wuyanki ya yi ƙauri ne? Ƙin bin umarnin duk abin da ta saka ki tamkar kin sayi wata wahalar ne da hannunki. Jidda kasa kuka ta yi kwata-kwata, dafe da kunci ta kalli Adam. Ya Adam, kana tunanin mutuwa kuwa? Kana tunanin ranar da za ka koma wa mahaliccinka ko su momi ba su kallon ka, Allah yana kallon ka. Nufar Siya ta ke kuma kar ki tunanin saboda ke zan aikata wani abu. Umarnin mijina zan bi kawai, sannan kuma ki sani akwai ranar ƙin dillanci. Jidda juyowa ce ta kalli Adam. Ya Adam, ina za a kai mata? Ba ni kawai, ki girka mata wani abu kafin ta huta. Mu je. Nufar fat ɗinsa suka yi, Jidda bisa kujera ta faɗa tare da fashewa da kuka. Allah ka kawo min ɗauki cikin lamarina. Da kai kaɗai na dogara, tabbas da wahala na kisa da tuni sai gawata. Tamkar yadda ya Adam ke son gani ko da yaushe. Allah ka bani ikon cinye jarabawar nan. Tashi ta ta nufi kicin ta ɗora girki. Ta ja ta zauna har ta kammala. Tana fitowa ta yi kicibis da Adam. Biyo ni da abinci, ta gaji ba za ta iya hawa dining table ba. Jidda kallon Adam ta tana mamakin yadda ya mata magana babu faɗa bare hantara. Tsawar shi ta ji. Ko ba da ke nake ba. Saurin ɗaukar tire ɗin ta yi suka nufi fat ɗin Adam, wanda tun zuwanta ba ta taɓa shigar shi ba. Sanyin AC ne wanda rabonta da ta ji shi an jima. Tun zuwanta, tun da ta baro Kaduna. Siya harɗe bisa kujera tana latsa waya. Ajewa ta yi za ta fita muryar Siya ta ji. Babe, ya za ta tafi ba tare da ta yi serving ɗinmu ba? Dawo ki yi serving ɗinmu. Jidda komawa ta yi ta zuzzuba musu ta fita. Bayan kwana 2 har zuwa kwana 2 ɗin Siya tana gidan babu inda ta tafi. Aiki kuwa babu kalar wanda ba ta saka Jidda, don kawai ta ƙuntata mata. Inda Jidda kuwa ba ta taɓa yarda ta ga ɓacin ranta ba. Inda kuma Siya babu abin da take so irin ta ga ɓacin ran Jidda. Yanzu ma Jidda na can ɗakinta kamar yadda Adam ya kira shi, Siya da Adam na zaune falo. Don ta ƙuntata ma Jidda ta ce ma Adam su dawo nan. Baby, kofi nake so a haɗa min. Ok, kiran Jidda ya yi, ki je ki haɗa mata kofi. Siya gwalo ta yi ma Jidda. Kicin ɗin ta nufa domin haɗa wa Siya. Kallon Adam ta yi. Baby, bari na je na ce kar ta sa min shuga da yawa. Tashi ta yi ta nufi kicin ɗin. Jidda na cikin haɗa kofi ji ta yi dariya a bayanta. Yanzu mene marabarki da baiwa, me za a kira ki ne, mata ko baiwa, auren huce zuciya ko auren bauta? Ko a hakan na barki na san na ɗau fansa daga ɓacin ran da kika sani. Dariya Jidda ta yi. Ashe kin ji ɓacin rai, ni kam in faɗa miki ba na jin ɓacin rai ko kaɗan. Kin san dalili? Ko mai nai lada ne nake samu, aure nake da igiyar wani a kaina. Wadda kike ta farauta har yanzu baki samu ba. Ni kam dare ɗaya na same shi. Amma ki sha kuruminki, zan gwada miki mata suna suka tara, akwai bambanci a cikinsu. Zan bambance miki tsakanin aya da tsakuwa. Mu jefa bal a raga mu ga wa zai yi nasara. Juyawa ta ta ci gaba da haɗa kofi ɗin. Siya a fusace ta fito kicin ɗin ta nufi gun Adam. Baby, kana jin abin da waccan yarinyar ta yi min? Ta ci min mutunci. Kuka ta sa daidai lokacin Jidda ta fito riƙe da kwaf ɗin kofi. Ta ajiye bisa tabil. A fusace Adam ya nufo ta zai mare ta, da sauri Jidda ta riƙe hannun shi. Ta shige jikinsa cikin wani salo. Jidda ta fara magana, haba ya Adam. Duka baya daga cikin irin tsarin wayayyun maza masu dukan matansu, jahilai suke dukan matansu, yaya Adam ka daina. Wata sumba Jidda ta yi ma Adam gefen bakinsa. Sannan ta juyo ta kalli Siya, kashe mata ido ɗaya ta yi ta juya ta tafi. Cikin tsananin kishi Siya ta kalli Adam, wanda ya gagara motsawa har zuwa shigewar Jidda. Wandon shi ta kalla. Love, da sauri ya dawo daga duniyar da ya tafi. Aikin me kake haka wannan yarinyar za ta faɗa maka wannan maganganun ka bar ta? Kuma ta tafi. Adam kallon Siya kawai yayi ya juya ya nufi ciki. Siya ciza ɗan yatsanta ta yi da bakinta. Me haka ke nufi ne? Tabɗi zam. Na zo da niyyar ƙara jawo da hankalinsa guna sannan na ɗauki fansar abin da wannan yarinyar ta yi. Dole na ƙara dage damtse har sai Adam ya zama nawa ni kaɗai.
Jidda tana shiga ɗakin mai da ƙofar ta yi ta rufe tana ajiyar zuciya. Domin komai ta yi, ta yi shi ne cikin tsananin ƙarfin hali da tsoro. Shiru ta ji alamun bai biyo ta ba. Kuba ta sa ma ɗakin ta dawo ta zauna, ya zama dole na gwada ma Yaya Adam da wannan budurwar tashi mata suna suka tara. Zan gwada mata abubuwa da yawa. Zan koya mata hankali sannan shi Yaya Adam ɗin duk da a rayuwata babu wanda na tsana fiye da shi Yaya Adam, za ka kwashi kashinka a hannu. Allah ka bani nasara akan wannan bawan naka, ka bani galaba akan shi. Tashi dai ta nufi akwatin kayanta wanda suke shaƙe da kaya, wanda laces na material atamfa, sai dogayen riguna, sai kuma wani ƙaramin akwati da Anty Uwani ta shaƙo mata da English wears, wanda duka kayanta ta kalla ta yi dariya, wanda babu wadda ta taɓa amfani da su saboda kashedin da Adam ya yi mata. Adam ko yana barin gun ɗakin shi ya nufa, kwanciya ya yi tare da rintsa idon shi. Hango Jidda ya sadda ta taɓa shi, wani lallausan hannu ya ji ya taɓa shi da wani irin ƙamshi da ya doke shi. Lokacin da ta sumbace shi, kwata-kwata neman natsuwar shi yayi ya rasa. Tsaki Adam ya saki tare da bugun gado. Tari ya fara yi wanda ke damun shi kwana biyu. Yana jin ƙirjin shi na mishi zafi kaɗan-kaɗan. Siya tana shigowa ɗakin iske Adam ta yi kwance bisa gado yana tari. Da sauri ta nufi ɗan firij ɗin da ke ɗakin ta ɗauko masa ruwa ya sha ya ɗan lafa. Sannu Honey. Yauwa Honey. So nake mu je yawo yau, ka ga tun zuwa na garin nan babu inda na je. Ya kamata mu je. Tasowa ta yi ta kusanto inda Adam yake tare da ɗora hannunta bisa kafaɗar shi. Da sauri Adam ya zame tare da matsawa, Siya me haka ne? Ki tashi ki matsa. Haba Honey, yanzu dan na dafa ka shine za ka faɗi haka? Amma ɗazu waccan yarinyar hugging ɗinka tai, tare da maka kiss, shine ni yanzu dan na dafa ka za ka faɗa min haka? Sorry baby, tashi mu je. Murmushi Siya ta yi ta ɗauko mayafinta suka fita. Hon ɗin motar su Jidda ta ji, da sauri ta leƙa ta windo ta ga fitar su. Murmushi ta yi, yanzu wasan zai fara, mu je zuwa ya Adam. Fitowa ta yi daga ɗakin ta nufi part ɗin Adam. Ko Jidda me za ta yi part ɗin Adam oho. Jidda tana shiga part ɗin cikin sa'a ta iske shi buɗe. Cire hijabin ta ta ajiye gefe ɗaya, gyara ɗakin ta yi tas. Lokokin ɗakin ta fara buɗewa, cikin sa'a ta yi katari da abin da take biɗa. Keys. Ɗaukowa ta yi ta fito da su, cikin sa'a ta ɗauko na part ɗinta. Tana sawa ta ga sun buɗe, ta shiga bin shi da kallo ta yi, da alamu tun da aka saka kayan ba a ƙara bi ta part ɗin ba. Duk ya yi ƙura. Jidda zagewa ta ta gyara shi tsaf. Akwai wuta ta kunna turaren wuta, haka ta nufi ɗakin Adam ta haɗa cikin ƙanƙanin lokaci. Gida ya ɗau ƙamshi. Baki ɗaya murmushi Jidda ta yi. Kawai tare da nufar toilet ta sheƙo wanka. Ta fito. Kwance gashinta ta yi wanda tsawon watanni bai ga gyara ba. Hand dryer ta sa ta busar da shi bayan wanke shi ɗin da ta yi. Ta sa mishi ribon ta ɗaure. Ba wata kwalliya ta yi ba, ta nufi cikin wardrobe inda ta jera kayanta. Kallon kayan ta yi domin ta rasa wanda za ta saka. Can ta zaƙulo wata doguwar riga roba ce ta sa jikin mirror ta nufa. Ta ga yadda ta yi mata, gani ta yi ta fiddo mata hips ɗinta. Ga na shanunta sun yi sama. Murmushi ta yi. Domin ita kanta ta san ta yi kyau. Mayafin rigar ta ɗauka da yake siriri ne ta yafa tare da zura wasu flat shoes. Ta fito falo ta zauna, wani ɗan bowl ta gani wanda Adam ke aje sweet sweet da cingam a ciki. Zura hannu ta ta ɗauko cingam mai ƙamshin strawberry. Ta jefa a bakinta. Lokacin zafi ne amma ba irin zafin nan sosai ba. Ga shi babu AC bare fanka. Tana zaune ta ji hon ɗin motar ɗin Adam. Gabanta ne ya faɗi. Allah ka bani sa'a akan wannan bawa naka. Wani tunani ta yi, ji take yi duk wani tsoro ya kauce mata. Ɗora ƙafar ta ɗaya ta kan ɗaya tare da taunar cingam ƙas-ƙas. Turus Siya ta yi ta tsaya a ƙara murza idonta ta yi don ta tabbatar da gaskiyar hakan. Adam ne ya shigo, turus shi ma ya yi ya tsaya. Jidda cikin farin ciki ta miƙe tana wani salon tafiya. Baki ɗaya jikinta yana girgiza. Ya Adam, sannu da dawowa, kun sha yawo. Cikin wata shagwaɓa Jidda ta fara magana. Shi ne ya Adam baka tafi da ni ba? Alright, na san yanzu ka gaji sosai, kana buƙatar ka yi wanka. Sannan kuma ka huta. Riƙo hannun shi ta yi. Adam tamkar wani soko ko wanda brain ɗin shi ta taɓu, ko wani ƙaramin yaro. Bin bayan Jidda zai yi, da sauri Siya ta nufo su tare da cire hannun Adam daga hannun Jidda. Honey, mene hakan, me nake shirin gani? Yana faruwa. Wai ka manta ko wace ce a gabanka kuwa?
Jidda ce yarinyar nan wadda babu wanda ka tsana kamar ta. Ita ke shirin jan ka ƙasa tamkar akalarta? To masu saurare,